Bayaninmu yau akan sabbin ma'aurata ne, wato daren farko. A daren farko za ta ji zafi, a dare na biyu tana jin daɗin ibadar aure, a dare na uku ta goge. Meye sirrin ibadar aure? Sirrin ibadar aure, kada mace ta yi don kada mace ta ji zafi a yayin buɗe ta kawai. Abubuwan da ake amfani da su wajen fara ibadar aure ba tare da wani illa ba. Amma me yasa wasu ba sa samun damar wannan ni'imar? Rashin zafi a yayin daren farko, har sai sun yi amfani da wani abu domin sauƙaƙa wahalar. Ga dalilan rashin ni'ima ga maza da mata: Farji rufaffe sosai, ba a taɓa buɗe shi ba. Tsoro na mace ko damuwa yana sa tsokokin farji su matse. Rashin isasshen shiri kafin saduwa. Rashin amfani da man shafawa, sai farji ya buɗe, sai farji ya bushe. Idan aka yi haƙuri aka samu nutsuwa da soyayya, dare na biyu da na uku mace na fara jin daɗi, saboda ta riga ta saba, jikinta ya saki. Abubuwan da ake amfani da su wajen sauƙaƙa wahala a daren farko: man shafawa ko man zaitun domin rage gogayya, foreplay, taushin magana kafin jima'i domin jikin mace ya narke ya koma samar da ruwa. Nutsuwa da samun gaggawa, nutsuwa da rashin gaggawa ga namiji. Dalilan da wasu yake sa suke rasa samun ni'imar ga maza da mata: tsoro da fargaba a ranar farko, rashin nutsuwa da soyayya a tsakanin ma'auratan, bushewar farji saboda rashin foreplay ko rashin ruwa, rashin ƙwarewa daga ɓangaren namiji, yana gaggawa, matsalar lafiya kamar infection, ciwon farji, duk waɗannan yakan iya sa gaba ya bushe, ƙarancin kuzari ko kuma gajiya, rashin tsafta wanda ke kawo wari ko rashin jin daɗi, raunin al'aura ko rashin daidaituwa a jikin mace. Waɗannan duk kan sa mace a daren farko ta kasa samun kuzari kuma a kasa jin daɗi daga ita har mijinta. Waɗannan dalilan, idan har da akwai waɗannan dalilan, babu yanda za a yi ku ji daɗi fiye da satuttuka ma, ba ma ranar farko ba.